Shin waɗannan waɗanda suke saran jikinsu ranar Ashura 'yan Shi'a ne? Menene hukuncin mutum ya dinga saran jikinsa ko saran kansa ranar Ashura? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah daga kan wannan bidiyon za mu fara amsa tambayoyi da suka shafi Ashura. Wannan mai tambayar da ya turo tambaya yana cewa, wai masu saran jikinsu ɗin nan 'yan Shi'a ne da ake cewa 'yan Shi'a ne, shin 'yan Shi'ar ne? Menene cikakken bayani a kansu? Sannan wani yake cewa a cikin tambayarsa, me gaskiya cewa duk ɗan Shi'a da yake saran jikinsa har jini ya fito yana da lada akan baƙin cikin kashe Imam Hussein? Wannan su ne mafiya yawan tambayoyin da aka turo dangane da makaranta Ashura da muka ce za mu amsa tambayoyi a kai. A taƙaice amsa waɗannan tambayoyi. Tambaya ta farko, shin waɗannan waɗanda suke saran jikinsu 'yan Shi'a ne? Na'am, 'yan Shi'a ne suke yin wannan abin da ake kira at-tadbir, wato saran kai da ƙaramar wuƙa kamu ɗaya, ko saran kai da wuƙa babba, saran magabacin kai kenan har jini ya fito, ko kuma abin da ake cewa zanjir, wato saran baya ko dukan baya da wasu ƙananun wuƙaƙe da ake yi. Galibi mutanen Afghanistan, Pakistan da India da wannan yankin da Azerbaijan su suke yin irin wannan. Da akwai kuma abin da ake ce masa darbu bis salasil, ƙananun sarƙoƙi ne da wasu ke amfani da shi wajen yin laɗimiya. Maimakon su daki ƙirjinsa a yayin aza da alhini, sukan amfani da wannan sarƙoƙi. Menene hukuncin waɗannan? 'Yan Shi'a ne? 'Yan Shi'a ne. To menene hukuncin aikata haka? Menene hukuncin mutum ya fitar da jininsa a ranar Ashura da ake ganin waɗannan suna yi? Dangane da amsa wannan tambaya, tana da faɗi, tana buƙatar doguwar magana, kuma tana daga cikin matsalolin da aka kai ruwa rana a kanta hatta tsakanin malaman Shi'a, musamman a baya-bayan nan. Duk shekara ana tattauna a kanta, kuma akwai fatawi mabambanta daga malaman Shi'a akan wannan matsala. Tana buƙatar doguwar magana, amma za mu dunƙule bayani a kai. Na farko, yana da kyau mu san cewa 'yan Shi'a ko kuma duk Shi'a da malaman Shi'a sun haɗa kan cewa alhini da wato yin jaje da nuna baƙin ciki akan kisan da aka yi wa Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidan manzon Allah a Karbala abu ne wanda yake mustahabbi ne mai girma, akwai lada yin haka. Kuma akwai nau'o'i guda biyu na sha'air, wato abubuwan da ake yi domin nuna wannan alhini din. Kashi na farko na waɗannan sha'air ɗin su ne abubuwan da ma babu saɓani tsakanin 'yan Shi'a da malaman Shi'a kan cewa wannan yana daga cikin sha'air waɗanda mustahabbi ne aikata su, kamar yin kuka da yin juyayi da nuna alhini ta hanyar zubar da hawaye, ta hanyar yin laɗimiya, dukan ƙirji da ake yi yayin gabatar da alhini da kuma jaje na zaman makokin Imam Hussein alaihi salam. Kusan babu wanda yake da saɓanin kasance wannan yana daga cikin sha'air na tabbatar da asalin wato nuna juyayi na kisan Imam Hussein alaihi salam. Sai kuma kashi na biyu da aka samu shine wato ainihin nuna alhini ta wasu alamomi ko kuma sha'air da aka samu saɓani a kansu, cewa waɗannan suna cikin abubuwan da suke nuna baƙin ciki da alhini da juyayi da raki na wato kisan al'imam Hussein alaihi salam ko ba sa ciki. An yi saɓani a kansu, wanda wannan matsalar da muke so magana tana daga cikinsu, wato matsalar at-tadbir, wato saran kai ko saran jiki, tana daga cikin matsalolin da aka samu saɓani a kanta. Wasu daga malaman Shi'a sun wannan matsala bayan ta shigo, asali al'ada wasu mutane ce, tana da dogon tarihi, ba za mu shige shi ba. Malamai sun kalle ta a matsayin mahanga ta fikihu. Menene hukuncin wannan aikata wannan matsala da sunan juyayi? Tunda juyayi abin mai karɓaɓɓe a wajen Shi'a, juyayi da kisan al'imam Hussein alaihi salam da aka yi a Karbala karɓaɓɓe ne kuma mustahabbi ne. To amma shin kowane irin nau'in juyayi idan mutum ya yi zai zama karɓaɓɓe ko ba zai zama karɓaɓɓe ba? A nan ne aka yi saɓanin. A nan akan wannan matsalar ta saran jiki ko saran kai ko dukan baya har jini ya fito, akwai kusan ra'ayoyi guda biyu, musamman akan matsalar ita a tadbir da muke magana. Akwai kusan ra'ayoyi guda huɗu a tsakanin malaman Shi'a. Duk da dai a da galibi ra'ayi ne kusan guda ɗaya, amma yanzu kusan ra'ayoyi guda huɗu ne akan wannan matsala. Ra'ayi na farko da yake kan wannan ake kan wannan matsala su ne malaman da suka tafi akan haramun ne aikata wannan abu, malaman da suka ce haramun ne mutum ya aikata wannan abubuwa a ranar Ashura. Kuma daga cikin malaman manyan Shi'a, malaman Shi'a ko wanda suka tafi akan wannan ra'ayi, musamman na yau. Ra'ayi na biyu shine wanda suka ce ya halasta mutum yayi, amma baya cikin sha'air da za a ce mustahabbi ne, kamar zubar da hawaye ko yin kuka ko shirya majalisar aza. Wannan shine ra'ayi na biyu. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Sayyid Abul Qasim Al-Khu'i rahmatullahi alaihi. Ra'ayi na farko kuma da muka ambata, daga cikin waɗanda suka tafi akan sa misali akwai Ayatollah Sayyid Ali Khamenei hafizahullah.
Wanda suka tafi akan haramci da waninsu. Ra'ayi na biyu kuma, a Said Abul Qasim al-Khu'i yana ɗaya daga cikin wanda suka ce ya halatta, amma batun cewa mustahabbi ne, akwai lada kamar sauran sha'air yake, suna da matsaya akan wannan cewa sai dai kawai mutum yayi, ya halatta, amma bai kai matakin da za a ce mustahabbi ba ne. Ra'ayi na uku kuma shine ra'ayin da yake cewa wannan abin yana daga cikin asha'air, wato asha'airul husainiya, wato yana daga cikin abubuwa da ake ce musu sha'air na bakin ciki da nuna alhini, kuma mustahabbi ne yin wannan. Suka ce ya halasta, bayan ya halasta kai mustahabbi ne ma yin wannan, mustahabbi ne domin ya shiga ƙarƙashin ƙa'idan nan da ake tabbatar da abubuwa mustahabbai ne a cikin wannan babi na nuna alhini da bakin ciki. Sai ra'ayi na huɗu, wanda kusan shine ra'ayi wanda zaka ce wato mafi karanci, wanda Ayatollah Said Ali Asistani hafizahullah yake kan wannan. Ba za ka kira shi ra'ayi ba, amma matsaya ce kawai. Matsaya a Said Ali Sistani akan wannan matsalar shine ba shi da ra'ayi, bai bayyana ra'ayinsa ba. Ko da yana da ra'ayi, amma maslaha ta sa bai bayyana ra'ayinsa ba. La haramun ne ra'ayin farko, la kuma ya halasta ra'ayi na biyu, la kuma mustahabbi ne. A Said Ali Sistani har yau ba shi da fatawa akan wannan abubuwa na at-tadbir, tare da cewa shine jagora na Shi'a, musamman kuma jagora na hauza ilmiya a birnin Najaf al-Ashraf. Har yanzu Sayyid Sistani ba shi da ra'ayi akan wannan matsala. Waɗannan su ne ra'ayoyi guda biyu. Da haka mai cewa me hukuncin saran jiki ko kuma menene hukuncin abin da wasu ke yi na at-tadbir ranar Ashura ko a watan Muharram, shine waɗannan ra'ayoyi guda huɗu. Mu a Shi'a dama muna koma ga maraji'ai, ga malamai ne, kowa ya yi amfani da fatawan malaminsa. Da haka akwai wanda suke ganin haramun ne aikata wannan abu, suna ganin gara mutum ya sarrafar da wannan jinin ta wata hanya ko ya ba da sadaka jini ko abin da ya kama da haka. Akwai wanda suke ganin kuma ya halasta, da yawa daga malaman Shi'a. Akwai kuma wanda suke ganin ma mustahabbi ne yin wannan. Akwai kuma wanda suke da ra'ayin wato ba mustahabi ba ne amma ya halatta. Akwai kuma wanda suke da ra'ayin yin shiru, har yanzu ba su bayyana mawkifinsu ba, matsayarsu, saboda maslaha da dalili nasu na ƙashin kansu. Wannan shine a dunkule matsaya ta malamai ga wannan matsala. Tana da faɗi, ba za mu shiga dalilan kowanne ba. Shi wannan da ya ce haramun ne, waɗanda suka ce haramun ne, menene dalilin su na haramta wannan abu? Wanda suka ce mustahabbi ne, menene dalilin su? Waɗanda suka ce wato ainihin ya halasta, menene dalilin su? Matsala ce mai faɗi, watakila idan muka samu munasaba za mu yi bayanin ta. Sai dai a dunkule abin da nake so in ce, matsala ce ikhtilafiyya, an samu saɓani, tana ɗaya daga cikin almasail al-ikhtilafiyya. Yanzu kowa ya koma ya aiki ga wato fatawa, duk da mu ba mu faɗa wannan matsala a yankin da muke rayuwa ba, amma wannan matsala ce da kowa yana aiki da ra'ayin malaminsa da yake bi cewa menene hukuncin wannan matsala a wajensa. Amma dai abin da nake so in ce, kowa yana da dalilinsa. Magana ta gaskiya, da wanda suka ce haramun ne da wanda suka ce ba haramun ba ne, kowa yana da dalilin da ya riko da shi, kowa yana da dalilinsa. Matsala ce mai faɗi, ba za mu shige ta ba. Misali, waɗanda suka ce ya halasta kuma mustahabi ne sun yi riko da ka'idoji, tunda asalin wannan matsala babu ita a zamanin Annabi, babu ita a zamanin a'imma alaihi salam. Sai dai a koma abin da ake ce masa al-aslul amali, tunda babu ad-dalilul muhriz, babu dalili muhriz ko aya ko ruwaya sariha da ta baro baro da ta ce a fasa kai ko a zubar da jini. To amma tunda ta riga an shigo da ita ta kan al'ada, ta zama ana yin ta, yanzu dole malamai su bayyana menene ra'ayinsu. To a nan wasu suka ce za mu yi riko da al-aslul amali, wato asali na riƙe mauƙifi shine, misali suka ce asalatul hil, ƙa'ida ta halasci. Wasu suka ce a asali shine duk abin da ya zamanto cewa babu dalili kuma ya zamanto ana shakka akan haramcinsa, babu dalilin da ya haramta shi, za ka yi riko da albara'a, ka yi riko da halascinsa. Sai dai wannan dalilin yana tabbatar da iya halasci ne. Wasu kuma suka ce a to yanzu halasci kuka tabbatar, to ina istihbabanci, cewa mustahabbi ne, abin so ne? Sai suka ce in muka ƙara da ka'ida take cewa duk wani nuna juyayi da nuna alhini ga Imam Hussein alaihi salam mustahabbi ne, abin so ne, to wannan shi ma ai nau'i ne na juyayi da nuna rashin haƙuri da aljaza da nuna wato alhini. To da haka shi ma wannan ya shiga cikin su, da haka mustahabbi ne. Wasu kuma suka ce a'a, wannan haramun ne. Me yasa su kuma menene dalilin su? Misali suka ce dalilin su wannan jefa kai ga halaka ne ko jawo cutuwa ne, cutar da kai ne. Da Ko kuma menene? Suka ce a'a, ba cutar da kai ba ne kawai, wannan yana jawo tashwihin mazhaba, zai jawo wasu su ci zarafin mu ko su yi mana dariya ko su yi mana abin da ya kama da haka. Da haka yanzu ko da asalin sa halal ne, ba haramun ba ne, da al'unwan thanawi ya canza yanzu. In ma halal ne, amma yanzu suka ce dan haka yanzu ya tashi daga halal ya koma haramun, musamman yanzu da duniya ta buɗe ana gani, makiya musulunci, makiya za su kalle mu su yi mana dariya, abin da ya kama da haka, tashwihin mazhaba ne, sai zamanto sun haramta da unwanin. Duk da waɗannan su ma sun ba su amsa, suka ce ai ba duk abin da yake cutarwa ba ne haramun, ba duk abin da yake cutarwa ne haramun a musulunci. Akwai nau'in cutarwa da ake cewa cutarwa da take al-mu'tad inda al-uqala. Misali, cutarwa mutum ya yanke jikin, ya yanke hannunsa, ya sare kansa, ko mutum ya kashe kansa, wannan haramun ne. Amma cutarwa dan mutum ya dan fasa kansa yanzu minti 5, minti 10, minti 15 ya je wanke kansa ya tafi, menene haramun a ciki? Kamar wanda ya kawo ne. Suka ce da haka ba dukkan cutarwa bace haramun. Suka ce sannan halaka shi ma ba dukkan abin da yake na zai kai ka ga halaka ba ne haramun. Akwai cutarwa ta dukiya, akwai halaka ta dukiya, akwai halaka da zaka sarrafa dukiyarka, akwai halaka mata zuwa jihadi, amma shari'a ta haramta. Kenan ba dukkan cutarwa ba ne haramun. Suka ce ba zai yi a iya riko da irin wannan dalilin na cewa dukkan cutarwa haramun ba ne, ko suka ce ba zai yi a riko da dalilin cewa dukkan wato halaka haramun ce, da wato ainihin abubuwa ya mata kamantan haka. Da haka kowane ɓangare sun tattauna, sun kawo dalilansu. Ba za mu tattauna akan waɗannan dalilan ba, amma a dunkule mun ba da amsa, na'am, yan Shi'a ne suke, kuma akwai malaman da suka yi fatawa akan aikata irin waɗannan, halaccin aikatawa, ko wanda suka yi fatawa kuma akan haramcin aikatawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu a ceton Imam Hussein alaihi salam. Sai mun haɗa amsa tambaya ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.